A wani ɓangare na matakan tabbatar da kwatanta gaskiya da adalci wajen ta'ammali da dabbobin sata da aka ƙwato, gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ba da jimawa ba ne ta kafa wani kwamiti na musamman da ta ɗora wa alhakin gudanar da wannan muhimmin aiki. Kwamitin, wanda ke ƙarƙashin jagorancin wani sanannen malamin addinin Musulunci da ke jihar nan, Sheikh Sa'id Aliyu Mai Kwano, ya dai samu nasarar hannunta dabbobi fiye da 700 ga masu suna ainihi daga ciki da wajen jihar Zamfara cikin kimanin wata ɗaya da ƙaddamar da shi. Waɗannan dai su ne rukuni na baya-bayan nan da kwamitin ya tantance da kuma hannunta musu dabbobinsu da suka gani bayan da suka sha rantsuwa da kuma cika sauran wasu ƙa'idoji da aka gindaya.
Ina rantsuwa da Allah wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi, nawa ne.
Idan kuma ba nawa ba ne,
Kacce naka ne.
Kace nawa ne.
Ina roƙon Allah
Ina roƙon Allah
mai girma da ɗaukaka,
mai girma da ɗaukaka,
Allah ya gaugawa ƙwace su daga gare ka.
Allah ya gaggauto abin da ya ƙwace su daga gare ni.
Daga cikinsu dai akwai wani mutum daga yankin ƙaramar hukumar Shinkafi da ya ga dabbobinsa 118, da kuma wani daga ƙaramar hukumar Gwadabawa ta jihar Sokoto wanda shi ma ya ga shanunsa 11. Sauran su ne wata mata daga yankin ƙaramar hukumar Tsafe da ita ma ta ga shanunta fiye da 40, kuma wani shi ma daga yankin ƙaramar hukumar na Tsafe da ya karɓi tarin shanu da tumakinsa daga kwamitin. Shugaban kwamitin, Sheikh Sa'id Aliyu Mai Kwano, ya ce ayyukan kwamitin na tafiya yadda ya kamata duk kuwa da ayyukan zurma gudu da zagon ƙasa da wasu suka so su yi wa kwamitin, waɗanda kuma Allah ya tona asirinsu aka ɗauki matakin da ya dace a kansu.
Wannan adadi gaskiya abu ne na nasara babba. Nasara ta biyu, waɗanda ke zuwa cigiya galibin su wallahi suna faɗa mana gaskiya. An taho daga Niger, an taho daga Sokoto, an taho daga Kebbi, sannan nan cikin jihar Zamfara kusan ƙananan hukumomi daban-daban duk sun zo, sun kuma samu dabbobinsu kuma mun hannunta musu.
Sheikh Sa'idu Aliyu Mai Kwano ya ce kawo yanzu kwamitin ya kuma samu nasarar hannunta fiye da naira biliyan 20 ga hukumar zakka da waƙafi ta jiha a matsayin kuɗaɗen da aka yi gwanjo na wasu dabbobi bayan da aka bi ƙa'idoji da hukuma ta gindaya na yin hakan.
Dama ita hukuma ta ba mu damar cewa kuɗin mu damƙa su ga hukumar zakka, ta ba mu rasit cewa lallai mun kawo mata.
A halin da ake ciki kuwa, yanzu haka kwamitin na ci gaba da karɓar waɗannan dabbobi na sata da jami'an tsaro suka ƙwato, yayin da mutane ke ci gaba da tururuwa zuwa mazaunin kwamitin don bincikawa da diba dabbobin nasu ko da Allah zai sa su yi gamdakatar da su. Jamilu Ibrahim Gusau.